Shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Ustaz Salihu Suleiman Ningi, shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Muhammad Bashir daga Wase ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan makeken birni na Jos, headquarter ta Plateau State, kuma cibiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wace marigayi a Sheikh Ismail Idris ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kan malam, malaminsa a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoranmu wanda ya haɗa wannan kira, khalifan malam a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, daraktanmu na agaji Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, muna roƙon Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Wannan ƙungiya, wannan wa'azi mai kama da wa'azin ƙasa, kuma ana yin sa ne yau 17 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, wanda yake daidai da yau biyu ne ko? 2 ga watan tara, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023.
Ni wa'azin da zan yi, ina so in nuna mana mahimmancin wannan wato teburi ko kuma wato mumbari na wa'azi. Waye ba mu wannan mumbarin ne? Allah ne ya ba mu. Allah ya ji kan a Sheikh Ismaila Idris. Lokacin da Malam ya shirya wannan wa'azin, yau da na zo sai na tuno da marigayi a Sheikh Ismaila Idris. Wani lokaci wani abu ya auku a cikin ƙasar nan shekaru da yawa, yara wasu ba sani ba. Aka ce an hana wa'azi sai dai a iya masallacinku, kuma a masallacin ma kar ku yi da lasifika, wanda yake son ku ya ji ku, wanda baya son ku ba ruwansa da ku. Aka zauna tsit. Gwamnatin ta hana wannan ita da kanta sai kuma ta yi taro don yaƙi da rashin ɗa'a. Malam ya ce, a sun haɗo gurin aikinmu, dama mu babban aikinmu a yaƙi da rashin ɗa'a. Sai a kira wa'azi na ƙasa, amma sai a ce za a je gari kaza yaƙi da rashin ɗa'a. An yi wa'azi ko ba a yi ba? To sai ga malam yanzu Allah ya taimake shi, saboda matsaloli na duniya, matsalolin tsaro, damuwa, waye, har ya zama na cewa wa'azin ƙasa an ɗauki lokaci ba yi ba. To ni abin da nake son jawo hankalinmu, darajar wannan al'umma, darajar wannan ƙungiya wa'azi ne fa. Hadisin da Abu Musa irwaito yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, antum tufuna 70 ummatan wa antum khairuha wa afdaluha inda Allah. Ku ne aka cika al'umma 70 da ku, kuma kun fi daraja, kuma Allah ya fi son ku. Ba wai muna da yawa ko muna da girma ko muna daɗewa a duniya ba. Darajar ta meye ne? Ta wa'azi ne. Nassin Alkur'ani Allah ya ce,
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Na'am.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne fiyayyar al'umma. Wannan darajar waye ba mu? Allah ya ce ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. An fitar da ku a cikin mutane kuna wa'azi, kuna umarni da abin da aka sani, kuna hani da abin da bashi da kyau. Wa tu'minuna billahi, kuma ana samun kuna karɓan wa'azin, kuna imani da Allah. Kun sha bamban da mutanen Annabi Lut, kun sha bamban da mutanen Annabi Nuhu. Annabi Lut duk waɗarin da yana wa'azi a cikin ƙasarsa ba namiji ɗaya da ya imani, saboda ba samu tuminuna billahi ba. Amma ka duba ko da a ce iya wa'annan ne musulman Najeriya, muminan Najeriya muna da yawa ko ba yawa? To Allah ya ce wa tuminuna billahi, kuna imani da Allah. Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi, da mutanen littafi sun yi imani sun yi yadda kuke, lakana khairan lahum, da hakan ya fi alkhairi a gare su. Jama'a, wannan matsayi ne ko ba matsayi ba? In an ce me sababin da muka samu samun wannan mambarin, tsare wannan mambarin, kinan mun zama da aka ce kuntum khaira ummatin, ai ba duk mutanen duniya ne suke wa'azi ko dune ba, amma masu wa'azin alkhairi ne a gunsu ko ba alkhairi ba? To da talakawanmu, da sarakunanmu, da mazanmu, da matanmu, da almajiranmu, da 'yan siyasarmu, jama'a muna musu wa'azi ko ba a musu? To ya kamata mu kowa haƙuri, mu zama masu juriya, mu zama masu kawar da kai, mu zama masu yafiya. Kar hirar waɗanda suke ammawa ta ɗauke mu. In ka je ka ji wato wanda yake bai sani ba yana hira ko yana Postin a cikin waya, in ka gani kai ma ce ka shigar da shi cikin wa'azinka. Ina ruwanka da su bayan kai mai wa'azi ne? Shi mai wa'azi abin da yake gabansa Alƙur'ani da hadisi. Duk wanda zai ce yana son ka, wallahi idan kana tare da wannan mumbarin ne. Idan ka kauce wannan mumbarin, baya ganin darajarka. Kuma sanda yake maka in daraja ne, kamar zai ce akramaka Allahu, da ku muna ganin darajar ku, amma siyasan nan ta sa ba ma ganin darajar ku. Ƙarya yake yi, ba mai ganin darajar ba ne. Kuma dama shi wa'azi, mai wa'azin ya zauna wa'azi, kafin ya fara Allah ya ce tanfa'ul mu'minin. Wani zai ce
فذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce wa zakir, kai gargaɗi, fa ina zikira, domin gargaɗi, tanfa'ul mu'minin, yana amfanar mu'mini kawai. Ma'ana duk yawan mun nan waye zai amfani da wa'azi? Mumini. Sai mutum ya postin ya ce ni yanzu na daina sauraron malaman ƙasar nan. Dama can baya sauraron, dama can baya tare da su, don haka ba mumini ba ne. Kuma mu da muke cikin gata, Annabi Lut fa iya shekaru nan da ya ba namiji ɗaya a cikin makiya yake, a masa zunɗe, a walaƙanta shi, a jefe shi, a gaya mar bakar magana, amma haka ya jure sai da ya cire kitse a wuta ya tabbata dama shi annabin Allah ne. To amma yanzu kai duk wanda ka je ga 'yan uwanka, kana tafiya ma hanya ana maka sallama, ana ce maka sannu, 'yan gatsi ne da zinde sun yi kaɗan. To wannan baiwar da Allah ya ba mu, wallahi bai kamata mu yi wasa da